A cikin bidiyon mu na yau za ku ji cewa wani ɗan siyasa da ke jamhuriyar Nijar ya bayyana cewa zai fara yajin yin numfashi a ƙasar har sai ranar da sojoji suka saki tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Za ku ji cewa kotun 'yan Hisba da ke jihar Kano a Najeriya ta yankewa wasu 'yan daudu guda takwas hukuncin zama a gidan kaso na watanni 3 bayan an kama su da laifin sanya kayan jinsin da ba nasu ba. Haka zalika za ku ji cewa hukumar 'yan sandan jihar Kwara a Najeriya sun kama wani saurayi kan mutuwar budurwarsa a yayin da suke saduwa da junansu. Sai dai kafin ku ji cikakkun labaran, zan so masu kallo na barka da zuwa wannan tasha mai suna Bash TV Hausa. Tasha ce wadda ta shahara wajen kawo muku labaran duniya, tarihi da abubuwan ban al'ajabi daban-daban daga sassa na faɗin duniya. Idan har kai masoyi ne ga irin wannan shirye-shirye, ina roƙon ku da ku taimaka ku ƙara mana ƙarfin gwiwa ta hanyar yi mana subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube ne. Kar ku manta ku kunna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na saki sabon bidiyo za ka kasance mutum na farko da YouTube za ta fara sanarwa. In kuma kuna kallon mu daga Facebook ne ko TikTok, ku taimaka ku mana follow, ku like, ku share din wannan bidiyon. Ba tare da na ɓata muku lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon mu na yau. Wani ɗan siyasa da ke jamhuriyar Nijar mai suna Alhassane Intinika ya bayyana cewa zai fara yajin ɗauke numfashinsa har sai ranar da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar suka saki hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Zai fara yajin ɗauke numfashin nasa ne daga ranar 5 ga watan Nuwamba wannan shekara da muke ciki, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Daga ranar 5 ga watan Nuwamba za a ji kun ɗauke numfashi ko wani abu haka. Shin me wannan magana take nufi?
Hakika na yi sanarwa bisa yanar gizo, social media, da cewa zan yi wani yaji na katse numfashi lokaci zuwa lokaci da ake ce ma grève de couper la respiration de temps en temps. La respiration entrecoupée kenan, za ni dinga katse numfashi lokaci zuwa lokaci. Kuma wannan yajin zan fara shi ne 5 ga watan Nuwamba shekara ta 2023, wadda in tambaya ga waɗanga hukumomi da ke riƙe da shugaba Bazoum Muhammad da mata ta yi Tambara Hadiza Mabruk da ɗanai Salim Bazoum Muhammad da a sake su.
Amma to menene kuma dalilin ka na bijiro da ita wannan buƙatar?
Dalili wanda ya sa na yi wannan, nake so in yi wannan yajin aiki. Saboda yau sanin kowa ne, kun san an hana duk wani parti politique ya yi aiki. To kenan ina yin shi ne a matsayina na ɗan ƙasa, kuma abu ne wanda muke gani ya kamata a yi shi, kuma bai cancanta ba shi shugaba Bazoum a mishi irin wagga riƙewa, saboda mu muna gani kamar riƙewa ce wadda ta saba ma doka.
Wato President a kalkasa za a ga lokacin ko kuma wannan magana ko buƙatar na zuwa ne daidai lokacin da shi Bazoum ɗin ake zargin shi da abubuwa waɗanda wataƙila su ne ma suka sa su jami'an tsaron suka ci gaba da riƙe shi, daga ciki har da yunkuri na tserewa daga inda ake riƙe da shi, da kuma ma zargin da su wato sojin juyin mulki suka mai a karon farko na cewa suna zargin shi da laifi na cin amanar ƙasa. Shin ya za a yi kuma a daidai wannan lokacin wanda ake tuhuma ko kuma zargi da irin waɗanga abubuwa, sai gashi katsam kwatsam wato ka hito kana cewa eh a sake shi, kuma in ba haka ma za ka yi yaji na yin numfashi? Kana ganin ma tukuna haƙaƙa za ta iya cimma ruwa?
To lalle ni ga nawa gani haƙata za ta cimma ruwa, saboda abin da ya sani ce ma haƙata za ta cimma ruwa, akwai ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama waɗanda sun ka kire ni tun da sahen sahiyan nan, sun ka roƙe ni, sun ka tambaye ni na farko me yasa zan yi wannan zanga-zanga, kuma na biyu sun ka tambaye ni, sun ka roƙo ni da Allah in ɗan dakata ka yi wannan abu, saboda wannan abu yana da haɗari sosai. Su a matsayinsu na 'yan kare haƙƙin ɗan adam ba su so na yi wannan zanga-zanga. Ni kuma na ce musu eh, na yarda in dai su kama a saki wannan bawan Allah da ake riƙe da fadar shugaban ƙasa, saboda shi wannan zantuttuka da ka yi shi an ka ce in ka ji ko ga shari'a, in ka saurari mutum guda baka saurari wani ba, bai kamata ba ka katse shari'a. Kenan kai da ka yi wannan magana ya kamata ka ji watakila ta bakin sojojin, ya kamata ka ji ta bakin Bazoum. Ai in mutum ya ci amanar ƙasa ko ya yi wani abu wanda ba daidai ba, shi da kanshi General Tchiani ai ya faɗi, ya ce shi ba juji ba ne ba. Kenan jujoji ya kamata a sama abun ga hannu, amma ba a riƙe mutum fada shugaban ƙasa.
Kuma a taso a yi mana zancen shari'a ko a yi mana zancen doka. Ai dan bin doka ne mun ka taso, ni na ce zan yi wannan yajin katse numfashi lokaci zuwa lokaci.
Yanzu a matsayin ku na masu goyon shi hambararren shugaban ƙasar Bazoum, wani irin goyon baya za ku ba ma shari'a don ganin cewa kusan an gudanar da komai yadda ya kamata?
To, Allah na tuba, goyon baya wanda za mu kama shari'a ai shine wanga zanga-zangar da na ce zan yi. Ai goyon baya ne ga shari'a, ai ban ce zan ɗauki bindiga ba in yaƙi General Tchiani ko.
To, Allah ya samu dace. A jihar Kano kuma, wata kotun shari'a addinin Musulunci da ke ƙarƙashin hukumar Hizba ta jihar ta yankewa wasu 'yan daudu guda takwas hukuncin zama a gidan kaso tare da zaɓin biyan tara. Kotun da ita yanke wannan hukunci ne bisa laifin sanya kayan jinsin da ba nasu ba. Yanke hukuncin ya biyo amincewar su 'yan daudin akan laifin da ake zargin su da shi. Alƙalin da ya yanke wannan hukunci mai suna Kadi Tanimu Sani ya yanke hukuncin cewa kowane daga cikinsu zai sha bulala goma goma tare da biyan taron naira 20,000 20,000 ko kuma su tafi gidan yari na watanni 3. Hukumar Hizba ta jihar Kano ce ta kama waɗannan matasan 'yan daudu guda takwas a ranar 31 ga watan Oktoba shekarar 2023 sakamakon ƙararsu da mazauna unguwar suka kawo kan cewa sun sanya kayan Fulani na mata tare da tiƙa rawa a wajen wani biki da ake yi a unguwar. A jihar Kwara, Najeriya, 'yan sandan jihar sun kama wani saurayi akan laifin mutuwar budurwarsa yayin da suke saduwa da junansu. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar 30 ga watan Oktoba shekarar 2023 a Ilorin, babban birnin jihar Kwara. Mazauna yankin sun bayyana cewa wannan mutumi matashi ne mai matsakaicin shekaru kuma ya kasance mai yin aski. A ranar da lamarin zai faru ya sha miyagun ƙwayoyi na jima'i da nufin cewa ya burge budurwarsa, amma sai aka samu akasin haka. Bayan mutuwar budurwar tasa, ya garzaya ya sanar da ma'aikatan otel ɗin da suke ciki, inda aka garzaya da wannan budurwa tasa zuwa asibiti mafi kusa, wanda a nan ne aka tabbatar da mutuwar tata. Bayan mutuwar tata ne manajan wannan otel ya kira 'yan sanda, inda suka zo suka tafi da shi. A halin yanzu hukumar 'yan sanda sun bayyana cewa suna kan binciken asalin abin da ya faru da wannan yarinya. To masu kallo na, duka duka anan na kawo ƙarshen labaranmu na yau. Me za ku iya cewa? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Sannan idan wannan video ya burge ku, kar ku manta ku subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube ne. Ku follow, ku like, ku share idan kuna kallon mu daga TikTok ne ko Facebook. Ni ne naku Bashi ke cewa sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.